Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da ƙungiyar haɗaka ta kimanin mutum 100 kamar da BBC sashen Hausa suka bayyana. Sun haɗa ƙarfi da ƙarfe, sun kira kansu da suna G100, wato ƙungiyoyi ne da suka haɗaka domin yaƙi da manufar gwamnatin APC. Wato ƙungiyoyi ne da mutane da zarata da suka haɗa a cikin wannan ƙungiya wacce suka sa suna G100 da nufin tattaro kan jam'iyyun adawa, jagororinsu, 'yan takararsu, su haɗa ƙarfi da ƙarfe, su cire ɓangaranci, su cire jarabar son mulki da son shugabanci, su duba makoman Najeriya, su tausaya talakawan Najeriya da ma kansu, su ga yadda ta fuskar talaka cikin shekaru 8 da Buhari ya mulki, Tinubu ya zo shekaru 4, shekara 12, tsaro bai sami yadda ake so ba, banda matsaloli bawa abin da ya karu, tattalin arzikin ƙasa ya karye, bai haɓaka ba, an faɗa mawuyancin hali sakamakon cire tallafin man fetur, haraje-haraje sun yi yawa, wanda da a jiya a wannan gwamnatin da mai arziki ne a wannan ƙasar yanzu ya dawo matalauci. Mutumin a da zai iya tattara mutum 100 ya raba musu kyauta, yau zai iya zuwa ya bi layi cikin mutum 100n da za a bawa kyauta. Mutumin da ajiya da yake da abin hawa ya dawo yana hawa na haya. Mutumin da a da yake tafiya da izza da kwarjini yanzu ya dawo yana tafiya lamo lamo abin tausayi kamar wata ƙiƙasasshiyar mara lafiyar akuya saboda mummunar yunwa da aka tsinci kai. Ta fuskar talaka, wannan mulki na APC bai wa talaka daɗi ba. Wala'alla wannan ne dalilin da ya sa bishop bishop na coci, manya-manyan malaman coci suka ziyarci Tinubu ba tare su ji tsoronsa ko jin kunyarsa ko tunanin me zai biyo baya ba. Kai tsaye suka haɗa ƙarfi da ƙarfe, suka ji tsoron Ubangiji subhanahu wata'ala, suka tsaya akan kafarsu, suka gaya masa abin da ya kawo su. Ba su je wajen Bola Ahmed Tinubu dan ya ba su kuɗi ba, irin yadda wasu abin takaici daga cikin malaman addini ke yi. Ba su je wajen Bola Ahmed Tinubu ba, abin takaici, dan ya ba su mukami a gwamnati. Ba su je wajen Bola Ahmed Tinubu ba dan ya musu wani alkawari a matsayinsu na malaman coci, idan ya ci me zai wa cocinan su. Wannan ba kishin al'umma ba ne ba. Kawai dan an yi alkawarin za a gyara ma coci ko an yi alkawarin za a gyara ma masallaci, sai ka ce wannan mai san addini ne, ba tare ka duba da yunwa da ya jefa miliyoyin mutane 'yan ƙasar ka ba. Da haka sun je ne akan makoman Najeriya. Talakawa na shan bakar wahala, suna so talakawa su fita daga mugun halin da suke ciki. Da haka suna ba shi shawara da kada ya zarce, ya kauce, ya bawa wani, sannan ya ƙyale siyasa, ya ba INEC dama a yi zaɓe daidai da yadda doka ta tanada, ba tare da an yi magudi ko an nuna fin ƙarfi da danniya ba. Waɗannan malaman coci sun yi abin ayaba. Shi abin yabo yana nan a matsayin abin yabo ko daga wajen wanda ba addinin ku ya fito ba. Gaskiya da nagarta da dattako tana nan a matsayin dattako da nagarta, ba tare duba daga wanda ya faɗe ta daga wani addini ya fito ba. Kamar yadda ka san idan musulmi ya zama nagartacce, wanda wannan shine abin da addinin mu ya koya mana, idan ya zama nagartacce za a yabe shi tsakanin musulmi da kirista da ma wanda ba ma shi da addini zai iya yabansa. To fa haka kowane addini mutum yake bi, in yayi nagarta dole a faɗa. Da wannan ne nake cewa akwai nagartattu a cikin kiristoci kamar da a cikin musulmi akwai nagartattu. Allah bai taƙaice nagarta a cikin mabiya wani addini ba, domin asali nagarta hali ne da dattako na ɗan adam. Idan haka ya dace da kyawun addini, sai kaga abin ya zama nurun ala nur. Da haka muna jinjina musu, muna yaba musu game da abin da suka yi. Almuhim dai, bishop bishop na coci, manyan jagoran coci sun kalubalanci Tinubu kada ya zarce saboda bakar wahalar da talakawa ke sha. Wannan ta fuskar talaka kenan, amma ta fuskar jagorori, ta fuskar 'yan siyasa, jam'iyyun adawa, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta rafko kowace jam'iyya ƙasa, ta damalmala abubuwa. Jam'iyyun adawa sun yi rauni, bincike ya yawaita a cikin jam'iyyun adawa, wasu an ɗaɗɗaure, wasu tuhume-tuhume da tsoron bincika ta hana su su soki gwamnati, yayin da wasu ma suka koma suka gwamnati biyayya. Malam Nasir El Rufai, wanda ya ɗauki gabaran kayan da Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2027, wanda ke da ƙarfin tasiri a siyasar Najeriya ba ma iya arewa ba, a yanzu haka ana bincikar sa yana ɗaure. Mutane na hasashen tayo wannan El Rufai ba zai fito ba sai dab da zaɓe ko bayan zaɓe. In ya fito dab da zaɓe, lokacin lokaci ya riga ya ƙure, shirye-shiryensa ba zai iya cin masa ba. Banda shi, haka aka yi wa Abubakar Malami, duk da yake duk tuhumar da aka ce tuhuma sunanta tuhuma, duk abin da ake zargin mutum na cewa ɗauki arzikin ƙasa sunansa laifi. Da ba abin tambayar shine, me yasa waɗanda ke cikin gwamnatin ba a musu irin wannan binciken, bayan da can su ma da su aka tsoho gwamnati, kuma su ma akwai zarge-zarge a kansu? Ra'ayi halin jam'iyyun adawa sun yi rauni. A shirin da ya gabata akan wannan batun mun yi tsokaci game da aka keta PDP gida biyu. Ƙarshe ma aka kori ɓangaren su Turaki, aka ƙi ba su access codes, aka yi watsi da takarar Goodluck Jonathan, yayin da ADC ita ma ta rabe gida biyu.
NDC ta su Kwankwaso ita ma haka. Komai ya zama gashi nan dai, gashi nan dai. An waye gari babu wata jam'iyya mai ƙarfi sai APC. Wannan muka ce wannan duka yana ba da dama ga Bola Ahmed Tinubu ta zai masa shimfiɗa da ya zarce a zaɓen shekara ta 2027, wanda muka ce wannan rabo kan tana nuna cewa jam'iyyun adawa sun faɗi tun kafin ranar zaɓe, ko Bola Ahmed Tinubu ya nasara tun kafin ranar zaɓe. In kana da wasu damammakin da ya samu na 'yan siyasa da 'yan fina-finai na tallata shi, malaman addini na tallata shi, wasu daga cikinsu. To kuma dai menene, ƙasa tana cikin mawuyancin hali. Duba da wannan yasa waɗannan mutane nagartattu mutum 100 waɗanda suka kira kansu da suna G100 suka fito suka kalubalanci gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Bari mu karanto muku rahoto daga shafin BBC Hausa akan wannan batun. BBC sun jefo ƙalubale bayan sun rubuta ko sabuwar haɗakar hamayya ta G100 za ta iya kawar da Tinubu a zaɓen 2027. Wannan ƙalubale ne mai girma wanda wato BBC suka wallafa. Farkon rubutun shine wasu fitattun 'yan Najeriya 100 da suka haɗe ƙarƙashin ƙungiyoyin G100 sun kira ga 'yan takarar shugaban ƙasar a ƙasa na jam'iyyun a hamayya su dunkule guri guda don tsayar da ɗan takara guda ɗaya da zai kalubalanci shugaba Bola Ahmed Tinubu a 2027. Sannan suka jefo kalubalen ko sabuwar haɗakar hamayya ta G100 za ta iya kawar da Tinubu a 2027. Ba shakka haɗewar 'yan adawa su zama ƙarfi da ƙarfi tun farko shine abin da ya kamace su. Kamar da bayanin ya nuna tun farko a zanta da suka da wani daga cikin masana, tun farko da a ce sun haɗa ƙarfi da ƙarfi ma a 2023 da sun yi da ba su yi nasara ba. Wanda wannan magana ɗaya ne daga cikin wakilan ko jagora na ita wannan ƙungiya. Da a 2023 sun samu wannan haɗin kan, da Tinubu bai nasara ba. Tinubu ya samu damar zarcewa ne ta hanyar shimfiɗar da jam'iyyun adawa suka masa ta hanyar rabo kai. Bari mu ci gaba da karanta shi wannan rahoto na wato BBC. BBC ta wallafa kamar haka, take cewa a cikin wata buɗaɗɗiyar wasiƙa mai shafuka 7, ƙungiyar ta ce ta haka ne kaɗai za a iya kaucewa abin da ya faru a zaɓen 2023 da ya gabata, da ake ganin rashin haɗin kan 'yan hamayya ne yasa APC samun nasara. Malam Salihu Lukman, tsohon shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC, wanda shine kakakin ƙungiyar, ya shaida wa BBC cewa dalilin su na yin wannan kira shine halin da ƙasar take ciki da kuma abin da ya kira haɗarin da ke tattare da makomarta idan gwamnatin Tinubu ta ci gaba da kasancewa a mulki a wa'adi na biyu. BBC ta ci gaba da cewa, ya ce na farko, halin da ƙasar nan ta shiga hali ne na ƙaƙanikayi. Duk wanda ke ƙaunar ƙasar nan hankalinsa ba a kwance yake ba, kuma mun imani duk masu neman takarar nan da manyan shugabannin wannan abin ya dame su, da manyan shugabannin su wannan abin ya dame su yanda ya damu kowa da kowa. Shi yasa muka ce gara mu yi kira gare su a daure a duba halin da ƙasar ke ciki, kuma a kawar da kwaɗayin shugabanci, ya zama da kowa da hankalinsa, abin da za a iya yi a ceto ƙasar nan ne a gabansa, in ji shi. Dangane da yadda wasu ke ganin kamar 'yan hamayyar, to kafin mu ci gaba, wannan yana nuna mana yadda su waɗannan ƙungiya suka duba manufarsu shine halin da ƙasa ke ciki, wanda wannan bai taƙaita wato kyautu a ce kowane ɗan ƙasa ya wannan tunanin. Abin takaici yanzu idan 'yan siyasa a cikin su wasu za su duba halin da ƙasa take ciki su shiga damuwa, su yi kira ga junansu da haɗa ƙarfi da ƙarfe don kawo ƙarshen wannan gwamnati, ya kuma wasu malaman addini za su gaza da haɗin kai tsakani da Allah? A ce malamin da aka yi musulun musulun da shi a baya, lokacin yana zaton in an zo za a musuluncin aiki, aka hau ba a musuluncin aiki ba, har ta kai ga Kirista ya fi ganin aiki, Kiristocin sun fi cin gajiyar gwamnatin. Ƙarshe abin da dalilin zaɓen, wanda ba addinin ka ne dalilin zaɓen ba, asali maslahar ƙasa ita ce dalilin zaɓen, wato baka aminci, tsaro, haɓaka tattalin arzikinka a matsayinka na ɗan ƙasa, ko ma wani addini kake, ka rayu a cikin ƙasar ka cikin kwanciyar hankali, ka gudanar da addinin ka, baka samu wannan ba, baka samu wannan ba. Matsalar tsaron ta ci gaba, ana kashe mutane ba gaira ba dalili, ba dare ba rana. Yan ta'adda ba su taɓa ƙarfi da izza, musamman Fulanin daji, irin wannan lokacin ba. A halin da ake ciki, yan fashin daji ne ma suke sufi jami'an tsaro gata da izza a wannan ƙasar. Da ba tare da haka sai ka dawo ka ce ayi musulun musulun, ba lissafin ka makomar al'umma ka ba. Wallahi ko addinin ka kake wa kishi a irin wannan yanayin, to ka ci amanar addinin, ka kuskure masa fahimta irin yadda yan ta'addan Boko Haram suka kuskure addinin sa fahimta. Ba zai yiwu ka fake da addinin ka ka zaɓi wanda ƙasar ka take faɗa cikin matsala ta dalilin sa ba. A yi bi babu shi addinin bai sami yanci ba, 'yan ƙasa na shan wahala. Balle ma kowa riga ya san cewa duk wanda kaga ya fake da addini a wannan batun, shi ma ya san ƙarya yake. Tsarin ba na addini ba ne. Shugaban ƙasar shi kansa ba addinin ne a gabansa ba a gwamnatinsa, a rayuwarsa ta yau da kullum ba, wallahu hasibuhu. Amma dai zato mafi ƙarfi da ake, yana cikin mutanen da yana da kiran kansa musulmi, amma abubuwan da suka shafi addinin kamar ba su dame shi ba. Kuma ka zo ka dage ka jajirce Inda addinin kake wa, wallahi da ba kira za ka yi, inda kishin addinin gare ka kamar da kake faɗi, inda jalad ɗinka akan addini ya kai yanda kake ikirari, to da ba yanzu wannan magana kake ba. Da zo la Allah kira kake da amma daina demokuraɗiyya din. Wallahi wataƙila da wannan kake, in ma guluwun za ka yi a ce ka ba samu zamiyar, da kiran da za ka yi shine ka bilayin waɗancan masu cewa Boko Haram ne. Wala Allah da zafin addinin ka nan zai kai ka inda da gaske kake yi. Domin su masu ta'addancin Boko Haram, ka sani cewa da yawa daga cikin su da gaske suke, sun zaci addini suke wa aiki. Wasu kuma jarabar neman duniya ce ta sa suka shiga. To saboda haka su ma masu cewa ai musulun musulun a yanzu, manufar addini ba gaskiya bace a zukatansu. Manufarsu shine me za su samu a wannan gwamnati, me za su samu a wannan gwamnati. Inda a ce kishin al'umma suke yi ko kishin addinin suke, da sun haɗe da irin waɗannan ƙungiyoyin su G100 ɗin nan, da sun yi tunanin su kira dukkan wani malami a tsakaninsu su ma wanda yake kira zuwa ga waccan tafiya, a zauna da shi. Kuma wannan shi kamaci nagartattun malamai waɗanda mun san ba sa tare da wannan tsari na yaudara, su kira malaman da suke kira zuwa ga musulun musulun, a yi musu nasiha, a zauna da su, a cire maganar son zuciya, kowa ya haƙura da abin da zai samu a wajen gwamnati, a irin yadda Kiristoci suka yi. Ko da ba ku je kun samu shugaban ƙasa kun ce ya sauka ba, to ku haɗa ƙarfi da ƙarfe ku yi tunanin waye dace a zaɓa domin kuma ƙasar ku. Wannan ƙungiya ku mara mata baya don makomar ƙasa, sai da kwaɗayi ba zai bari ba. Kuma ina tausayawa malaman addinin Musulunci, in dai a cikin su aka samu makwaɗaita waɗanda za su tallata gwamnati, waɗanda ba makwaɗaitan ba ne ba za su iya kame hannunsu ba, ba za su iya haɗa ƙarfi da ƙarfe a ji sun sha gaban matsala irin yadda waɗannan Kiristocin suka yi ba, to shikenan duniya za ta kalli kamar Kirista ya fi musulmi kishin ƙasa, kuma ya fi musulmi kishin zaman lafiyar ƙasa. Wanda mun san ba haka ba ne ba. A'a, wancan tsoro ne hana su su duk da ba sa goyon bayan gwamnatin. Waɗannan kuma kwaɗayi ne, kamar da su ma a cikin Kiristocin da fastocinsu akwai makwaɗaita ɗin. Bari mu ci gaba da karanta wannan rahoto. Suka ce dangane da yadda wasu ke ganin kamar 'yan hamayyar sun makara da wannan shirin, ganin cewa jam'iyyun sun miƙa wa hukumar zaɓen sunayensu, zaɓe sunayensu a sunayen 'yan takararsu, ya ce har yanzu ba a makara ba. Wannan shine amsar da ya ba su. Rana shi ba su makara ba. Tuni wato me ake cewa, INEC ta rufe portal kenan, an kammala karɓar wato sunayen 'yan takara. To a wannan lokacin wa za su tsaida? To a cewa ba su makara ba, ko da ke ban sani ba ta rufe, amma dai an ce ta karɓa. Yace yayi bayani da cewa na farko lokaci bai ƙure ba, muna da watanni nawa daga nan zuwa lokacin zaɓe. Zaɓen nan ba za a yi shi ba sai a watan Janairu. Kaga kenan ma wata 7 kenan, nan da wata 7 masu zuwa za a yi zaɓe. Yace na biyu, ba wai kawai za a zo a tashi ɗaya a ce wani ya janye ba. Za mu matsa musu ne su kulla kyakkyawar dangantaka a tsakaninsu ta yadda za su samu kwanciyar hankali da junansu har su ga cewa eh, ya kamata wani ya janye. Lukman ya yi gargaɗi kan abin da ya ce ƙasar za ta iya faɗawa ciki idan har aka yi sake gwamnatin APC ta Tinubu suka ci gaba da mulki. Don wannan gangancin da muke neman yi, kowa yi tunani. A ce yau an yi zaɓe, mun yi hatsarin da ake gudu, a ce APC da shugaba Asiwaju za su ci gaba da wani shekaru 4, za su ci gaba na wani shekaru 4 a yanda suka sa ƙasar nan cikin shekaru 3. Ya ishi kowa ishara a tashi tsaye a yi duk abin da ya kamata. Kakakin ya yi nuni da abin da ya ce kuskuren da suka yi a baya, inda suka ɗaura irin wannan aniya amma suka sakarwa 'yan takarar abin da hannunsu, suka sakarwa 'yan takarar abin a hannunsu, inda suka fara ƙoƙarin haɗewa wuri ɗaya, amma kuma abin ya lalace. Abin ya lalace. Wannan nukuɗoɗin guda biyu, abu na farko, kada 'yan Najeriya su sake Tinubu ya zarce da APC. A duba mawuyancin halin da ƙasa ta faɗa, idan suka zarce to kuma halin zai fi muni sama da yanzu. Na biyu, su kansu waɗannan jagorori da suke so su kawo sauyi sun yi kuskure a baya na ƙyale su kansu 'yan takarar da kansu akan su haɗa kai. To yanzu ba za su ƙyale wannan kuskuren ba, za su yi ƙoƙari su haɗa kansu ne ƙarƙashin wannan ƙungiya. Akan haka ya ce ba za su sake irin wannan sakacin ba, yana mai cewa a yanzu za su yi tsayuwar daka a kai tare da 'yan takarar don a cimma wannan manufa. Malam Lukman ya yi gargaɗi da abin da ya faru a 2023, da ya ce rabe-raben kan 'yan takarar na hamayya, inda suka ƙi dunkulewa su marawa ɗayansu baya, yasa suka rasa gaba ɗaya, yasa suka rasa gaba ɗaya, APC ta ci zaɓe. APC ta ci zaɓe. Ya ci gaba da cewa rabe-raben kawunan su da suka kasa haɗin kai shi ya taimaka, dan lokacin ina APC shi ya taimaka har muka ci zaɓe, inda sun haɗa kai su ukun nan suka fitar da ɗan takara ɗaya, da na yi imani watakila ba Asiwaju ne akan mulki yau ba. Jigon na hamayya ya kuma yi nuni da cewa a yanda ake tafiyar masu zaɓe da dama ba su da niyyar yin zaɓe, domin suna ganin kusan ba amfanin zaɓen wajen samar da wani sauyi da suke buƙata. Amma ce idan aka yi wannan haɗaka ta fitar da ɗan takara ɗaya, Na hamayya, mutane za su samu ƙwarin gwiwa na fita yin zaɓe a yin zaɓen, domin suna ganin za su iya samun nasara ta wanda suka zaɓa. Shin wannan yunkurin zai iya tabbata? Masana harkokin siyasa na ganin cewa cimma irin wannan haɗaka ba abu ne mai sauƙi ba, saboda yadda yawancin jagorin jam'iyyun adawa ke fifita muradunsu na ƙashin kai fiye da amfani ɗaya. Masana harkokin siyasa a Najeriya, Dr. Ibrahim Baba Shatambaya, ya ce duk da cewa haɗakar za ta iya zama wata hanya mai kyau ta ƙarfafa adawa, amma baya ganin za ta tabbata cikin sauƙi. Baya ganin za ta tabbata cikin sauƙi. Wannan haɗaka, idan har za a samu yin ta, abu ne mai kyau, za ta taimaka wajen samar da adawa mai ƙarfi, za ta riƙa sanya gwamnati mai ci cikin taka tsantsan da kuma yi mata burki, in ji shi. Sai dai ya ce babban ƙalubalen shine yadda shugabannin jam'iyyun adawa ke fifita muradunsu. To in wa masu kallo, Allah muku rahama, iya nan ba ya wadatar tunda ba mun zo ƙarshen maganar BBC. Idan muka ɗauko wannan magana, bayan shi wancan jagora kakaki na ita wannan ƙungiya ta G100 ya yi bayanin da ya yi, sai kuma suka yi sharhi, suka yi tambaya, suka jefo ƙalubale: shin haɗakar za ta yi tasiri? Sun kafa hujja da maganar wani masani da suka kawo, wanda ya ce da kamar wahala. Me dalili? Kasancewar haɗin kai yana yiwuwa ne idan kowa ya aje son zuciya. Su kuma 'yan takara yanzu kowa lissafin sa buƙatar kansa, ba wai makomar ƙasar ba. To da wannan ne yake ganin yiwuwar wannan ƙungiya ta yi nasara abu ne mai matuƙar wahala, amma da za a aje son zuciya, ba shakka hakan zai yi tasiri. A dama dai abin da ya kare siyasa demokradiyya a Najeriya shine jam'iyyun adawa ba su da tasiri. Ba su da tasiri da yadda za su riƙa against ɗin gwamnati, gwamnati za ta riƙa jin tsoron su. Irin yadda gwamnati ta rena jam'iyyun adawa, ko in ce irin yadda ta rena talakawa kai, ƙuri'a su ba ta ba su tsoro saboda ta san ɗan wani abu suke so. To haka take nema ta rena jam'iyyun adawa yanzu. Ɗan takara mai izza ana iya siye shi ya koma ya mara gwamnati baya. Ƙaramar barazana tana iya girgiza shi. Shi yasa irin su Nasiru El Rufai ababen awa a jinjina musu ne. Barazana ba ta girgiza Nasiru El Rufai, yana nan akan bakansa. Inda sauran haka suke, to ba shakka wataƙila da ba wannan lissafin ake ba. To da wannan muke cewa ina mafita duka? Don waɗannan su ne zace-zacen da suke ta fitowa. Wannan shine ƙalubalen da yake tasowa, tare da cewa a gefe ɗaya shi kansa Bola Ahmed Tinubu Asiwaju akwai wato shubuhar da aka kawo game da shaidar katin, wato yake cewa katin, me ake cewa, shaidar kammala karatunsa na secondary school babu. Sun ce babu shi akan portal ɗin wato INEC, babu bayanan wannan. Wannan ya nuna cewa babu ingantacciyar magana ya karatu makarantar secondary, kamar da ake ta kokonto akan shin yayi karatu a jami'ar Chicago ta Amurka. Wannan shubuhar galibi Atiku shi ya fi shahara ta tun a wancan lokacin. Sai dai a wata shaidar da DW Hausa suka yi da wanda yake kare janibin Tinubu da wasu masana, suna ganin wannan hurumi ne na ita jam'iyya, idan ya wuce wannan matakin kamar ba hurumi ne na INEC ba. Yana da kyau mu kalli ita wannan hira wacce aka yi da su waɗannan mutane a DW Hausa. Daga baya sai mu takaitaccen ƙarin bayanin da za mu yi a kai, sannan mu rufe.
Duk abin da Bola Ahmed Tinubu zai yi akan maganar takaddun makaranta, to gado ya yi a gurin Buhari.
Zazzafar muhawara ta sake kunno kai game da takardun karatun shugaban Najeriya Bola Tinubu, bayan hukumar zaɓen Najeriya INEC ta sanar da kammala ɗora bayanan 'yan takarar shugaban ƙasa da mataimakansu na zaɓen 2027. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa cikin takardun karatun da INEC ta wallafa, ba ga wata shaidar kammala karatun sakandare ta Tinubu ba. 'Yan adawa irin su Comrade Muhammad Dan Auta na jam'iyyar PDP na cewa Tinubun gado ya yi daga shugaban da ya gaje buzunsa.
Duk abin da Bola Ahmed Tinubu zai yi akan maganar takaddun makaranta, to gado ya yi a gurin Buhari. Aka ce da na gaba ake gane zurfin ruwa. In ka taka doka a taka ka, ita doka bata san girma ba, bata san shekaru ba, bata san mukami ba, sama take da ka, kuma ita take jan ragamar tafiya daidai, kuma ita take tafiyar da kowanne irin shugabanci na adalci in kai ai maka. Amma in har za a yi selective akan hukunci, in za a yi selective akan kowanne irin kuka da ake yi, to ina so ka tabbatar da cewa ba da za a zauna lafiya, ba da za a tafi daidai, ba da za a yi korafi ya aiki, ba da za a nuna wani yayi kyau wani kuma bai kyau ba, tunda a haka ake son a tafi a ta tafiya a Najeriya. Da haka Bola Ahmed Tinubu ya gada ne, ya ga an yi ne, ya san an wuce ne. Duk abin da za a faɗa a yanzu an faɗa akan shugaban da ya gada ba ta yi amfani ba.
Sai dai ga 'yan jam'iyyar APC mai mulki, mutane irin su Alhajiji na Goda, wannan sabon babin siyasar da aka buɗe ƙoƙari ne da ake yi na neman a cire sunan shugaba Tinubu daga jerin 'yan takarar zaɓen 2027 da ba zai yi tasiri ba.
To in ba adawa ba, ya aka yi gwamna? In ba adawa ba, ya aka yi sanata? In ba adawa ba, ya aka yi shugaban kasa? Ka rabu da wa'annan mutanen.
Har abada ba za su daina adawa ba, ba za su daina kiyayya ba, ba za su daina hamayya ba. Mai girma kuma Asiwaju Bola Ahmadu Tinubu ya sha tabara, ya sha yasin, ya sha rigakafin alatsi ne. Ya za a yi aje dan hassada da bakin ciki a tikun nan shi yake faɗa arewacin Najeriya an faɗi munanan kalmomi da ya faɗa a baya, wa zai zaɓe shi? Ko shi Kwankwaso da yake cewa an Kano First ake nema a zaɓe shi, an ki a zaɓe shi, ba za a zaɓe shi ba, Omologbo ɗin za mu zaɓa. Idan shi ma ƙauna Allah yake, ƙauna al'umma yake, ya zai ɗauko mana wanda zai ce zai je kinan man da Kanu? Mun ki mu zaɓe su, ba mu zaɓe su ba, Tinubu za mu zaɓa.
To amma ko me sabuwar dokar zaɓen Najeriya ta tanada game da takardun karatun 'yan takarar da ke neman tsayawa takara, musamman ga kujerun shugabanci a ƙasar? Wannan ita ce tambayar da muka nemi amsarta daga Barista Garba Abubakar Hadeja, lauya a Najeriya.
A tsari na harkar zaɓe, hukumar zaɓe ba ta da ikon da za ta kalubalanci abin da jam'iyyu suka gabatar mata. In ta yi haka, kamar ta shiga cikin harkar tafikar da jam'iyya ne, wanda a doka an haramta mata. Illa ya kawo wanda yake da korafi sai dai je kotu ya buɗe korafinsa, in ya iya kawo hujjoji da ya kamata a ture ko a gyara ko a karɓa, kotu ta saurare shi. Shi ma har sai in ya kasance a jam'iyyarsa ɗaya. Yanzu in maganar kalubalanta takardu ne kuma, sai an yi primary election da shi, zaɓen fidda gwani da shi, shi ne yake da dama da zai je kai ya kalubalanci irin wannan abu na rahin sahihancin takarda. Amma in dai har aka zo wannan gaba ta babban zaɓe, gaskiya babu wata kariya a shari'a da aka ba mutum, sai dai ko gaba inda an sake gyara dokar.
Ko a zaɓen 2023 ma, 'yan jam'iyyun adawa irin su PDP da Labour Party sun garzaya kotuna suna kalubalantar cancantar Bola Tinubu, ciki har da batun takardun karatunsa, bayan da ta ce ba a gabatar da isassun hujjoji da za su tabbatar da zarge-zargen da kuma a soke nasarar da INEC ta ayyana wa Tinubu a zaɓen na 2023 ba.
To Allah muku rahama, duk da cewa wannan ƙalubale ne babba kuma an jima ana taso da shi, amma ina ganin taso da maganar a yanzu ma kusan kawai dalili ne na ƙara ƙarfafa hujjoji kawai. Na ƙara ƙarfafa hujjoji, dalili na raunata wato abokin hamayya da rage masa kaifin wato tasiri ko rage masa ƙarfin gwiwa. Amma ban da haka, sun san a 2023 wannan bai tasiri ba. Abin da ya tasiri shine rabuwar kansu. Da haka 'yan adawa, jam'iyyun adawa su fito da irin wannan shubha ba shine abu mafi muhimmanci ba. Abin da fi muhimmanci shine su haɗa kai, su haƙura da son mulki, a samu ɗan takara guda ɗaya wanda ake ganin ya fi cancanta a mara masa baya. Idan suka yi wannan, za a yi nasara, za a kawo sauyi. Amma idan ba su yi wannan ba, haka za a yi ta tafiya. A sani cewa idan Tinubu ya ƙara wata shekara 4n, duk yanayin da Najeriya za ta faɗa, ba zai bar wata jam'iyyar adawa ta karɓa ba. In har Tinubu ya nasara a tsare-tsaren da ya ɗauko na wannan tsarin na wato ƙasashen Central Africa ya kawo mana nan, domin a can ne ake irin wannan siyasa, mun riga mun faɗa. A Central Africa ne ake samun waɗanda suke mulkin shekara 40, jam'iyya ɗaya tana mulki sama da shekara 50. To in har tsarin ne ya tasiri a Najeriya, in har ya tasiri a Najeriya, to ba wata jam'iyyar adawa da za ta ƙara ɗagowa, kuma sai ya yi muni sama da na can. Haka idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Har yanzu da sauran lokaci ga 'yan Najeriya su ƙara faɗaɗa tunaninsu, wanda ya haɗa tsakanin 'yan siyasa su kansu, malaman addini, 'yan gwagwarmaya da sauransu, da sauran talakawa. A haɗa ƙarfi da ƙarfe domin yin abin da ya dace don ganin ƙasa ta sami mafita mai kyau. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.